Wani makusancin shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya samu babban muƙami a majalisa wanda 'yan siyasa da dama ke wawarsa. An bayyana sunan ɗan siyasar da kuma irin babban muƙamin da ya samu a cikin majalisar. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakken labarin. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya naɗa sababbin shugabannin kwamitoci daban-daban a majalisa. An ba wa makusancin Tinubu babban muƙami wanda 'yan siyasar ƙasar nan da dama suke wawarsa. Sanata Solomon Adeola, wanda ya kasance yaron Shugaba Tinubu ne, an naɗa shi shugaban kwamitin kasafi na majalisar, wanda na ɗaya daga cikin kwamitin da ake wawarsa. Legit Nigeria ta tattaro cewa Akpabio ya sanar da naɗin ne a ranar Laraba 11 ga watan Yuli a zaman majalisar da ya gudana a Abuja. Haka zalika, Sanata Ahmad Wada daga jihar Nasarawa zai shugabanci kwamitin da ya shafi kula da jama'a. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.